Amanar so, amanar so, amanar so.
Dan Allah kar ki ce kin canja ra'ayi a kaina. Ki gaya min me matsala ta. Na riga na shiga iya wuya.
Da ba zogale ki saba da shi ba, yanzu kin zo ki ci nama, ki ci kaza, ki ci wannan. To abin da nake so in gaya miki, duk abin da ke ƙara ganin na shigo da shi cikin gidan nan kika sake ki ƙara magana akan shi, wallahi sai na gurza miki wulakancin da baki taɓa ganin an yi wannan a rayuwarki ba.
Dan me zai ringa dukanta? Me yasa yake dukanta?
Ni ban sani ba wallahi.
Allah ya isa ban yafi masa.
In Allah da ba za ka taɓe ba a rayuwarka, insha Allah rayuwarka za ka ga da kyau. Kaga a halin yanzu ma dan uwana ya tabbatar min cewar takardun aikinka da aka yi masa ka samu aikin nan. To kaga yanzu aka yi maka auren nan sai ka tafi da matarka can inda yake. In ya so idan an kwan biyu ma sai ka zo ka ɗauke ni.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Daga lokacin da Rabi ya tafi neman kuɗin aure na, ban sake saka shi a idanuna ba sai ranar da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa nake gani kamar Rabi'u?
Ina gajiya. Mun same ku lafiya?
Lafiya lau, ina gajiya. Ikon Allah.
Na kwana.
Lafiya lau, a'a. Ye waye wannan? Ɗanka ne?
Sunansa Aliyu.
Masha Allahu, Aliyu. Ga danga kusa yaƙi ikon Allah. Rabi'u, ikon Allah, haka Allah ya canza maka abubuwa.
Bayan tafiya ta Allah ya nufe ni da yin aure kuma har muka samu wannan yaron mai suna Ali, kuma daga bisani ita kuma Allah ya mata rasuwa ko da ta haife shi ɗin.
Allahu akbar.
To kuma ga ita ma inna Allah ya mata rasuwa.
Ka ne fa ita ma mai dambu. Allah ya mata cikawa. Kai, to Allah ya ba da haƙuri. Allah ya ji kansu duka, Allah ya musu rahama. Sannan Aliyu.
Shine da yanzu muka zo mu zumunci dan muka gaisa da yan uwa. To na zo in gaishe ku kuma in ga abokina Sadauki.
Ikon Allah. Ka gani ikon Allah kenan. Allah ƙadiran alaman ya sha'u kaga kai yanda ya canza maka abubuwa. Ai mutuniyar taka yanzu haka ma tana gidan nan.
Safiya?
Safiya tana gidan nan Rabi'u. Wallahi abubuwa ba su yi daɗi ba yaron nan ashe ba mutunci. Ashe dai in gaya maka ita fa har yanzu ma bata samu ɗan ba sai yanzu ne take ma ɗauke da cikin da za ta haifa ɗin. In ta samu cikin ashe wajen so huɗu duk mu sani ba zubar da cikin yake. Ga duka ga tsangwama kala kala. To yanzu dai ga ta nan ya sake ta da tsohon ciki ma tana nan yanzu a yanzu in aka ce maka ta haihu ba mamaki. Ciki ne ko yau ko gobe gashi nan.
Allah ya kyauta. To ya je gaishe da babarsa. Je ka gaishe da babarka.
Mu je ka gaishe ta ko? Allah sarki, Allah sarki Aliyu. Masha Allah.
Ban samu sassauci ba har sai lokacin da Allah ya dawo da Rabi'u.
Safiya. Kina zaune?
Ina kwana.
Lafiya yaro. Umma, a ina kika samu yaro?
Wannan yaron? Kalle shi. Sosai ki kalle shi ga da waye miki kama. Kalle shi sosai.
Umma, Rabi'u ya zo gidan nan ko?
Dan gidan Rabi'u ne. Shi ne ya shigo shi ne ya ce in zo in kawo miki shi ya gaishe ki.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta rayuwa.
Yaro, me sunanka?
Sunan shi Aliyu, sunan baban shi ne.
Babana kenan.
Shi ne ya zo yake cewa na ce kina ciki, ce in kawo shi gaishe.
Umma, don Allah ki ce ina son ganin shi. Kuma ina so don Allah Umma ya bani ɗan nan.
Safiya, daga zuwan shi kawai sai a ce ya ba da ɗan shi, haka ake yi Safiya, ke ma aikin kusa samun naki, ko in kika yi haƙuri. Amma tsakaninku da Rabi'u ba zan shiga ba, bari in je in gaya mishi ai saƙo kika bani, ba matsala.
Allah sarki. Yaro.
Umma, ina Alin?
Sai ka san ta da rigima. Safiya rigimammiya ce wallahi. Haka kawai kaga tana ganin ɗa ta kwakume ta riƙe. Ko ita a ban mata wai in zo in ce dan Allah dan Annabi tana son magana da kai kuma wai kai haƙuri ka ban mata wannan yaro.
Umma ya ɗanta ne, da abin da ta nema ba zai gagara ba. Ɗana ya ɗan Safiya ne. Ba wani abu za ta nema a gurina a duniya inda ina da ikon yin sa ban mata shi ba. Kawai sai idan ya saba shari'a. Kamar yadda ta buƙaci ganina a yanzu, ba zan iya wannan ba. Amma dai Ali, na bar mata shi idan tana buƙatar ta riƙe shi har tsawon rayuwa halak malak. Na ba ta shi a matsayin ɗanta. Duk yadda ta zaɓa haka za a yi.
Haka ne. Ni ma cewa ne da ki bar shi ma mana ki ce a ban miki aje a dawo. To kuma tunda dai ka ce hakan ba matsala. Ai shi kenan. Allah ya rufa asiri.
Yanzu idan ta yarda ya zo mu tafi da shi. In ya so sai a tattaro shi da ragowar kayansa gabaki ɗaya. Idan ta ce hakan ma bata yarda ba, shikenan ta riƙe ɗanta ne. Illa iyaka kawai yanzu ya zo mu sallama da shi. Tunda ba ni da inda zan kai shi da ya wuce gurin Safiya. Mahaifiyar ba ta nan, ba kowa. Safiya ce uwarsa.
To bari in gaya mata ta ba da shi. Safiya. In ban da abin ki Safiya, ai ba iya ɗaukar yaron nan zaki ba, bari ki sami lafiya mana, in goya shi zaki ma sai ki goya shi. Yaya?
Wayyo Umma bayana.
Ba lafiya kenan. Safiya. To sake ɗan mana ni yau na ga ikon Allah, kina ƙaƙuma da ɗa kuma kina wayyo bayan ki. Safiya. A'a tsaya, tsaya kafin Rabi'u ya fita mu nemi taimakon shi. Rabi'u, yo ai, kaga kuma na je ba dai ta da lafiya.
Subhanallah.
Taimaka min da Allah ka samo min abin hawa da Allah mu ɗauke ta mu kai ta asibitin.
To, ai ina da mota, kawai ta fito a tafi da ita.
To, ka zo da mota? To shikenan bari in ɗauko ta dan Allah ka taimaka mana. Bari in ɗauko ta, bari in ɗauko ta.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu.
Mun gode Allah dai da Allah ya sauƙi Safiya lafiya. Sai dai mu ce Allah ya bata lafiya kuma Allah ya raya mana ƴaƴana. Allah ya raya Zaidu.
To Allah ya raya ɗin. To sai kuma Rabi'u, da Allah ina neman afuwarka. Ina neman afuwa ai mun gafara abin da na yi a baya. Wallahi abin ne ka san irin wannan rayuwa dai dama dai wani lokacin ba ma dan ana so ake yi ba. To da Allah ai gafarta min ayi haƙuri. To shine nake so da Allah abin da ya wuce ya wuce da Allah. Tunda kaga wannan ya nuna mana ta tabbata kai ne masoyinta. Tunda gashi yanzu ma dai kai ne ka ceci rayuwarta. Ba dan da ka zo ɗin ba Allah ya taimaka tana naƙudan nan aka samu ka kai mu asibitin nan aka je aka haihu lami lafiya. To kaga ai alhamdulillah mun gode. Allah ya saka da alheri. Na gode Allah ya ji kan mai dambu.
Umma ba komai, ai tsakanin 'ya'ya da iyaye akwai yafiya a tsakani kuma wannan duk wani abu ne da ya riga ya wuce. Ni yanzu kawai abin da nake so kawai mu maganar yi magana auren nan nake so gwara kawai a gama kawai a san an wuce gurin kawai.
Aure kuma? To ai na ga duka duka yau fa ta haihu ai magana aure yanzu.
Ma ai shari'a bata hana ba. Kuma mun riga mun yi magana da shi. Kuma ita iddar mai ciki Ai tana ƙarewa ne daga sanda ta haihu.
Gaskiya ne Umma, haka shari'a ta tanada. Tunda ta riga ta haihu ai shikenan. Tunda dai dama abu ne a cikin zuciya tun a lokutan baya, kuma alhamdulillah ta riƙe amanar so, kuma ni ma abin yana raina tunda na dawo na ga hakan, to na bar abin ba tare da na ambata ba. Da a ce dai lokacin na riga na yi wani furuci, to shine zai iya bani matsala a neman aurenta. Amma na bar abin a zuciyata kamar yadda kowa ya sani. Yanzu kuma tunda ta riga ta yi idda, shikenan sai maganar aure. Kuma ina ganin Umma ai ba abin damuwa ba ne. Tunda dai Allah ya sa yanzu ina da gida, kuma mahaifiyata gashi Allah ya mata rasuwa. Kin ga yanzu ke ce mahaifiyata. Kamata ya kawai a tattara a ɗaura auren nan yanzu ma ni in son samu ne. ‘Ya'ya kuma duka ‘ya'yanta ne. Kamar yadda ta ce tana so ta riƙe Ali a matsayin ɗan da ta haifa. Ni ma tuntuni na ji a raina cewa Ali ɗan da Safiya ta tsuguna ta haifa ne. Zaidu kuma kamar yadda ta ce ne masa huɗuba da wannan sunan. Ina ji a raina cewa shi ma ni ne na haife shi. Kuma in har an bani goyon baya daga nan har ƙarshen rayuwa babu wanda zai san cewa ba ni ne na haifi Zaidu ba. Domin ina jin ina son sa a raina tunda Safiya ce ta haife shi. Kamar yadda nake jin Ali da waccan matar ta da Allah ya rasuwa ta haifa.
To, haka ne ba matsala tunda abu ne na shari'a tunda bata hana ba. Zan ce ba komai ba ne a je a ɗaura auren. Amma da a ɗan bari ko suna ne ai a nan ko kuma ta ɗanyi 40 Rabi'u. To ai abin ne ɗawainiyar jego da yawa.
Allah ka samu dace.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance. Zuciya
Shi ne abin da ka ji haka ne, sai ka zaɓa ka gasa yaron ya naka.
Tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta.
Barka da fitowa.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Barka da fitowa.
Barka ka dai. Ai alhamdulillah. Na ji daɗi da na ganka kana cikin fara'a da walwala. Gaskiya ka faranta min raina. Kai alhamdulillah ji daɗi.
Babu komai yaya. Dama ina neman alfarma. Don girman Allah duk abin da na yi a baya ka ɗauke shi a matsayin kuskure kuma ƙaddara.
Ya isa Zaidu kuma ya wuce. Ai kai ɗan uwana ne. Ni wannan abin da kai min kaɗai ya ishe ni farin ciki. Na san cewa komai ya wuce kuma abin da nake da buri a kanka na shari'a na san yanzu ya samu. Ni kaɗai na san daɗin da nake ji a yanzu. Banda ina da waccan damuwar da sai in ce ma gaba ɗaya ni komai na gama samu.
Insha Allah an daina komai yaya, insha Allah.
Abin da nake so da kai Zaidu, kaga gidan nan ɓangaren ka ne kaɗai ya rage ba fenti ba. Na gaya wa Umma ka zaɓi kalar fentin da kake so da irin kalar kujeru da tsarin duk da kake so a gidan nan. A yi maka kai ma a gama komai zama normal.
Gaskiya na gode. Amma ya ina ga na baka zaɓi duk abin da ka zaɓa min yayi.
Ka zaɓi abin da kake so, na fi son ra'ayinka za a yi. Abin da kake so. Saboda ka ga yanzu ni abin da nake so yanzu da na fita insha Allah da na je office zan huce garin su Zulaiha ne. Wannan shine damuwa ta a rayuwa kaɗai yanzu. In sanar da iyayenta halin da ake ciki sannan mu ci gaba da faɗaɗa bincike a san ina take ciki. Dan dole inda take na san wani guri ta je ta zauna kuma da hankalinta ba na jin wata matsala ce ta larura, damuwa ce kawai ta sanya ta bata gidan nan. To ni kuma yanzu babban abin da nake da buri a duniya in ga komai ya samu shine in ga cewa an san inda take, a san inda za a ɓullo lamarin.
Ni ma wallahi abin da yake damuna kenan. To in haka ne to bari in gyara fakin sai in bi ka sai mu je garin nasu.
A'a, ka mai da hankali akan wannan uzurin. Masu fentin nan nawa ne, ka san su, sun san waye kai. Gaya musu duk abin da kake so, ni fa ban ƙi daga yau zuwa gobe a gama maka komai ba. Komai a saka kuɗi kawai duk abin da kake so ka faɗa da kanka ko nawa ka zaɓa a yi a gama a wuce gurin. Ka san me yasa nake so haka? So nake yi fa in an gama komai kuma mata a haɗa bikin ka da nawa.
Yaya, ka ce ka samu wata za ka aura kenan.
Na sama.
To wannan wace 'yar sa'a ce?
Amma fa duk duniya banda Allah. Ki ba da san zancen nan sai Umma kawai. Amma yanda na gane komai ya zama daidai, ɗan uwana ne kamata ya sani. Har wadda zan aura bata san haka ba sai kai zaka sani yanzu.
Idan na je yanzu Allah ya taimake ni komai kan kama. Zulaiha aka ganta, to ita zan aura.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta.
Allah sanya alheri.
Dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya dam.
Ka fi sarki a gurina, ka fi duk wani mai mulki da muƙami a duniyata.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata.
Kar ka manta da ni.
Ina masoya, ga dama gare ku, katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, wato series film Ina Son Matata. Wannan shine sunan shirin.
Me yasa kike bani haƙuri?
Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa. Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina Son Matata.
Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina. Na gode Allah na, ya bani angona.
Ina Son Matata.
Menene tunƙahon kowace mace a duniyar nan?
Miji na gari.
Na samu.
Yana ina?
Gashi nan yana kallo na.
Sun yi wa juna alkawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan?
Babu abin da so ya sani sai kamshi buƙata ta in ji matata a kusa da ni.
Amma abin da tashin hankali, kullum kalmar kenan, ina son matata.
Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina Son Matata.
Labarinka ya cika gari, ko ina zancen ka ake lungu da sako, ka zama tamkar daren Lailatul Qadr ga ma'abota so da ƙauna, maza da mata. Ko ina son maganar ka ake, ko ina son ganin ka ake.
Allah dai ya sa tun daga gida kika hau a Daidaita Sahu har ya kawo ki nan wajen, kuma ina fatan babu wani ɗa namiji da ya kallon min fuskar ki. Kin yi kyau iya kyau, kin iya tafiya, kuma ga ki da idanuwa dara-dara masu ɗaukar hankali.
Tunda na zuba ido kuma sannan na kasa kunne a cikin unguwa ban ji motsin ki ba. Na san tabbas ba zan rasa ki a nan ba.
Subhanallah.
Dama na san haka zaki ci.
Duk sanda na waye gari ba tare da na yi tozali da ita ba, ranar ba zaman lafiya. Muryarta tana ɗaya daga cikin abin da yake sa ni sukuni. Wadda nake iya gani in samu jin daɗi fiye da ita. Hasali ba a taɓa yin macen da na ji ta kwanta min a rai sama da ita ba.
Ban taɓa tunanin girman soyayya ya fi girman duniya ba sai a wannan lokacin.
Akan me zan yi asarar murmushi na akan wanda bai dace da shi ba? Kowa ma zai iya furta kalmar su, amma ba kowa ne yake daraja.
Idan yanzu kika amincewa da tayin da na yi miki, hakan yana nuna min cewa dama ɗabi'unki ne mai da hannun kyauta baya.
Da a ce iya tsara zancen baka zai sa ni amince da samari, da baka haɗu da ni ba.
Malamin ƙauna.
Wannan wani irin rashin hankali ne nan da akuyanci haka, wace ce ke da zaki zo kawai ki watsa min ruwa?
Ai yanzu kika fara ganin rashin hankali, muddin zaki ci gaba da shiga gonar da ba ta kyau.
Abu biyu ne yake tafi da ni Farida. Ka shedi ne ga tsohon saurayinki, kin san ko waye ne, kuma kin san zan iya aikata komai akan duk wani wanda ya rabe ki, ko dan waye a garin nan.
Ok, barazana kake mini?
Ko ɗaya, kawai dai in kunne ya ji, kin gane?
Ya sanya ni a damuwa, ya ruɗa min duniya ta. Duk abin da ya shafe ka, bana ganin sa a ganga.
Ina guje maka shuka a gonar da ba za ka iya girbewa ba.
Kin san kowane ƙauna da irin nashi. Akwai short time, akwai long time.
Na kuma lifetime ne. Ƙarshe cewa za ka yi kana sona. Kuma na daɗe da samun wanda yake sona. Malamin ƙauna.
In Malamin Ƙauna.
Me yasa ke dan Allah ba kya daraja irin san da nake miki?
Haba, haba dan Allah, wai me haka? Wai kai duk inda muka je sai ka kunyata ni. Haba dan Allah, wai me yasa kake mun haka ne?
To na mun asiri. Ka je duniya.
Ita ƙauna haɗe take da numfashi. A cikin jini da tsokar ma'abota ƙauna take rayuwa.
Malamin ƙauna, malamin matasa, kuma malamin mata.
Duk inda ƙauna take, to fa tana tare da matsalarta. Sai dai a dinga ƙoƙarin kaucewa hakan saboda gudun rushewarta.
What? To wallahi ba malamin ƙauna ba, ko malamin ruhi ne, idan har bai shiga taitayinsa ba, sai na kawo ƙarshensa a duniya.
Coming soon.